Gudanar da zaɓe na ɗan majalisan dokoki a mazaɓar Dass. Menene saƙon jam'iyya bayan kammala wannan zaɓe?
To, alhamdulillahi, na farko wannan zaɓe da aka yi muna wa godiya wa Allah, saboda shi al'amari na zaɓe kowa ya sani akwai nasara, akwai rashin nasara. Kuma duk yadda ɗan siyasa ya kai ɗan siyasa ko mai mulki ya kai mai mulki, ya san akwai ran da ya samu, akwai ran da ya rasa. To, alhamdulillahi, wannan zaɓe na Dass muna godiya wa Allah. Godiya wa Allah na farko shine da aka yi zaɓen lafiya aka gama lafiya. Domin a lokacin PDP ta yau ba ta jiya ba da kuma gwamnatin Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, babu abin da ta fi damuwa da shi da kuma ba da muhimmanci irin zaman lafiya da rayukan al'umma da dukiyoyinsu. To, alhamdulillahi, a lokacin gwamnatinmu ta PDP ta Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi an yi wannan zaɓe na cike gurbi ba tare da musgunawa mutane ba, ba tare da kama karya ba, ba tare da kuma da nuna isa da ƙarfin gwamnati ba. Wannan yasa aka yi wannan zaɓe aka yi lafiya. Mun gode Allah da jarabawa da Allah ya mana, domin da ba a faɗuwa da ba a faɗi mun ci ba. To, tun da ku an faɗi mun ci, yanzu da mun rasa kujerar ɗan majalisa wanda kuma daman ba tamu ba ne, ta jam'iyyar APC ne, kuma duk da haka ƙuri'unmu sun ƙaru, wannan ba zai zama mana barazana a zaɓen 2023 ba. Kuma ina kira ga 'yan adawa da ko kuma wasu waɗanda ba 'ya'yan jihar Bauchi ba da suke ganin akwai wato hannu ko kuma cewan isa ta Dogara a wannan mazaɓa. Wannan mazaɓa Dogara bai taɓa cinta ba, kuma yanzu ma ba dan shi aka yi wannan zaɓe ba, domin 2019 Dogara ya tsaya a jam'iyyar PDP ya ci zaɓensa, kuma ba mu ci ɗan majalisa a wajen ba. So don haka wannan credit na jam'iyyar APC ne, kuma mu mun yarda da abin da Allah ya yi, domin mulkin nasa ne, yakan bayar a lokacin da ya so kuma a wanda ya ga dama. To amma jin daɗin mu shine abubuwan da ya faru, don abu baya faruwa sai da sanadi. Abubuwan da ya faru ya zama mana sanadi na rasa wannan kujera. To alhamdulillahi, Allah ya fargar da mu tun da sanyin safiya, kuma da izinin Allah jam'iyyar PDP mai ɗaukan gyara ne, kuma za mu gyara. Zaɓe na 2023 da izinin Allah za mu kara da su, kuma za mu karɓi wa'annan kujeru.
Akwai lokacin da wasu ke ganin cewa wannan jam'iyya taku ta PDP takan sai da ɗan takara ko ba ta bari a yi zaɓen fidda gwani. Kana ga wannan ya yi tasiri wajen wannan ɗan takara ɗin?
To alhamdulillahi, a kullum mukan faɗa jam'iyyar PDP ta yau ba ta jiya ba ne. Gwamnatin Sanata Bala Muhammad gwamnati ce ta adalci na barwa kowane mutane hurumunsu, ko hatta jam'iyyar karamar hukumar Alkaleri mai girma gwamna baya sa musu baki. Wannan dan takara mai girma gwamna bai san shi ba, jam'iyyar PDP bata san shi ba, amma mutanen karamar hukumar da shugabanni da shugabannin jam'iyya su aka bai dama 100% su je ta hanyar zaɓe ko ta hanyar daidaito su fidda ɗan takara, kuma suka fito da wannan ɗan takara. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya karɓe shi hannu bibbiyu, jam'iyyar PDP ta karɓe shi hannu bibbiyu. Kuma ina tabbatar maka cewan ko da shi Allah baya abu shi da ɗan adam, akwai sanadi. Sanadi shine mutanen karamar hukumar da su suka yi sakacin da muka rasa wannan kujera, amma mun mayar wa abun wa Allah, saboda shi Allah shi yake ikonsa, inda ya ga damar ya zama ɗan PDP zai zama. To amma dai kurakuran da aka samu, da izinin Allah jam'iyyar PDP za ta ɗau gyara, gwamnatin Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi za mu ɗauki gyara, da izinin Allah wa'annan kujeru da bamu da su yanzu zuwa 2023 za su zama na PDP.
Ka ce mutanen da su suka yi sakaci aka samu wani matsala, mutanen gari ne ko kuma a 'yan jam'iyya wanda suke can?
Ai in aka ce maka sakaci, shugabanni za su iya sakaci, masu jefa ƙuri'a za su iya sakaci, masu tsarewa za su iya sakaci. To amma ba ma so mu fito da abin duniya ta sani, saboda mu dai da muka san abin muna so mu gyara, kuma da izinin Allah za mu gyara. Amma ba ma so 'yan adawa su san mun fahimci sanadin da ya sa muka rasa wannan kujera. Shi yasa mu mun sani, su waɗanda kuma suka zama sanadi sun sani, amma mu du mun tattara mun barwa Allah al'amarin dan kayan nasa ne.
Menene kiranka ga al'umman su wannan mazaɓa da aka kada wannan ƙuri'a? Kasancewa da ba kuma samu ƙuri'an da ya kai wanda kuka samu yanzu ba, menene kiranka gare su?
Na farko alhamdulillahi zan gode wa al'umma masu jefa ƙuri'a na ƙaramar hukumar Dass. Sannan su kansu shugabanni, idan an ce maka sakaci ba za a ce kowa da kowa ya sakaci ba. Musamman shugabannin da suka tsaya suka jajirce har muka samu ƙuri'ar da ta fita 2019, muna musu godiya da jinjina da kuma cewa su sake ɗamara. Kuma kira da zan yi wa al'ummar ƙaramar da su sani gwamna na yau ɗan uwansu ne bajare, kuma su sani babu wata ƙaramar hukuma guda ɗaya hatta Har Alƙaleri bai sa ta a zuciyarsa na irin ya ga cewa ya farfado da wannan masarauta da kuma ƙasar, domin ƙaramar hukumar da ita kaɗai ne masarauta mai daraja ta ɗaya da ba ta da wata makaranta ta gaba da secondary school. Ita ne ba ta da babbar fada irin na fada irin na masu martaba. So kuma ina tabbatar maka duk yana cikin zuciyar wannan ɗana su. Kuma a yanzu haka, a shekara ɗaya da rabi, abubuwan da ƙaramar hukumar da ta samu daga kan gidaje, makarantu, asibitoci da sauransu, da gidajen coci-coci, gina coci da masallatai, ina tabbatar maka babu ƙaramar hukuma ɗaya da ta samu irin wannan gajiya. To wannan yasa nake daɗa jan hankalinsu su sani ana yin gwamnati ne don amfani, ana bin gwamnati ne don amfani, ana shiga jam'iyya ne don amfani. To wannan ya zama musu wato izina, ya zama musu wato wani abu da zai sa su gyara gobe, kamar yadda mu jam'iyyar PDP za mu ɗauki matakan da duba a tsammani. Kuma da izinin Allah, babbar ribar mu a wannan zaɓe da aka yi shi lafiya aka gama lafiya.
Akwai matsalan ɗan takara da ake magana na wanda kuka tsaye da shi, ana ganin kamar wanda shi suka tsaye da shi ya fi kamar naku inganci ne, shi yasa. Me kuka gudanar ne yayin fitar da ɗan takarar da ba ku fitar da kamar nasu ba?
To, kamar yadda na kullum nake faɗa, a da za ka ga jam'iyyar PDP ko idan gwamna ya zama gwamna shine komi, sai abin da yake so. Zai iya ɗauko mutum daga Abuja da sunan Dass ya zo ya tsaye da shi. Amma shi wannan gwamna namu na yau, Allah ya sa ɗan ƙasa ne, cikakken ɗan ƙasa mai asali, kuma mutumin da yake bai mutane darajar su. Shi yasa na ce muku ko ƙaramar hukumar Alƙaleri baya shiga hidimarsu, yakan ba da hurumi a shugabanni na ƙasa. To wannan shugabanci na ɗan takara da suka fitar, wallahi ina tabbatar muku shugaban jam'iyya bai san shi ba, mai girma gwamnan jihar Bauchi bai san shi ba. Kawai mutanen Dass ne suka san shi, suka ɗauko shi, muka yadda mun san shi, muka yadda da shi, muka masa aiki. To wannan inda wani kuskure da suka yi ba su ɗauko wanda ya dace ba, wannan su suka sani. Amma mu dai mun tattara mun bar wa Allah, kuma mun san Allah shi yake ba da nasara da rashin nasara, kuma mun san ana faɗuwa, mun san ana ci, kuma mun taɓa faɗuwa kafin wannan, kuma mun ci kafin wannan, kuma yanzu ma mun ci, kuma za mu ci gaba da ci da izinin Allah.
Amma kai ni a iya sani na da ce Allah sa kun san da abu ku kai wuf ka fito dan takarar sun nan.
An gudanar da zaɓe na ɗan majalisan dokoki a mazaɓar Dass. Menene saƙon jam'iyya bayan kammala wannan zaɓe?
To, alhamdulillahi, na farko wannan zaɓe da aka yi muna wa godiya wa Allah, saboda shi al'amari na zaɓe kowa ya sani akwai nasara, akwai rashin nasara. Kuma duk yadda ɗan siyasa ya kai ɗan siyasa ko mai mulki ya kai mai mulki, ya san akwai ran da ya samu, akwai ran da ya rasa. To alhamdulillahi, wannan zaɓe na Dass muna godiya wa Allah. Godiya wa Allah na farko shine da aka yi zaɓen lafiya aka gama lafiya, domin a lokacin PDP ta yau ba ta jiya ba da kuma gwamnatin Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, babu abin da ta fi damuwa da shi da kuma ba da muhimmanci irin zaman lafiya da rayukan al'umma da dukiyoyinsu. To alhamdulillahi, a lokacin gwamnatinmu ta PDP ta Sanata.